Zuwa kakanni. Wa laysat lahum hujja ala dhalika illa taqlid al'ama. Ba su da wata hujja akan wannan bauta guma da suke. In aka tambaye su me yasa, za su ce a mun samu uwayen mu akai ne, kuma suna kwaikwayo na makauta, kama taqaddama wa allaqa alayhi huna wa qala, kamar yadda bayani ya gabata cewa ba su da wata hujja na bauta wayannan gumaka, sai dai kawai sun samu uwayensu akan shi. Hujja su kawai sun samu uwayensu akan shi, suna taqalidi na al'a'ma, taqlid al'a'ma, wato makahon taqalidi. Domin taqalidi iri biyu ne. Kana iya bin magabata in su magabatan suna kan shari'a, suna kan wani hujja, ana bin su. Amma in ka bi magabata akan su kuma ba kan wata hujja suke ba, sai kan cewa su ma suna da magabata kawai, to wannan shi ne at-taqlidul a'ma wanda yake addini bai yarda da shi ba. To Allah yake ga wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam: fala taku ya Muhammad fi mirya shakk. Wato ya annabi, kaka zama cikin wani shakka mimma ya'budu haula, daga abin da wa'annan suke bautawa, min al-asnam, na gumaka. Innama nu'adhibuhum kama adhabna min qablihim man qablihim. Innama, wato lalle cewa mu za mu azabta su kamar yadda muka azabta wanda suke gabanin su. Wa inna la nuhmiluhum, wato mu ba za mu yi sakaci ba mu mance da su. Wa inna ma amhalnahum fasbir, wato ba za mu yi ihmal ba, amma muna muhla, muna ba su rangwame ne kawai. Saboda haka kai hankuri, Allah zai zo da zai azabta su wannan kafirai. Wa hada ya ce tasliyatu lin nabi sallallahu alaihi wasallam, wato wannan abu ne wanda ake tausasa wa annabi a zuciyar shi don ya ji sanyi, ya ji sauƙi, kamar da yadda kafirai suka karyata shi, suka kafirta da shi. Ma ya'buduna illa kama ya'budu aba'uhum, ba wani abu da suke sai kawai suna bauta ne kamar yadda suka samu uwayen suke bauta, ai ka ibadatu, kamar ibadatu min qabl, wato daga bani. Wa qad azabnahum, kuma lalle mun azabta wayancan uwayen da suke magana suna koyo da su. Wa inna lamuwaffuhum, kuma lalle mu masu cika musu ne, mithluhum nasibahum, wato rabonsu, hazzahum min al'azab, rabonsu na azaba, ghayr manqus, za mu cika musu rabonsu na azaba wanda yake ba tare da an rage musu wani abu daga cikin shi ba, ai tamaman za mu cika musu azaba da za a yi musu kamar yadda ake wa uwaye. Nan ya nuna kenan duk mai bauta wani abu ba Allah ba, to yana koyi ne da wanda yake gabanin shi, domin ba wanda Allah ya aiko da cewa a bauta wani sai shi kaɗai. I'budullaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Duk wani annabi ya zo, bauta wa Allah, ba ku da wani abun bauta da gaskiya sai shi. To in kaga mutane suna bauta wani abu ba Allah ba, to lalle sun kwaikwayon magabata ne, ba wai kan hujja suke ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam da ku musulmi an ce ku yi haƙuri, kamar yadda Allah ya azabta wayansu, haka kuma Allah ya halaka su. Sannan kuma in ka ga an musu jinkiri, ba wai Allah ya manta da su ba ne, ya gafalta daga gare su, a'a, jinkiri ne na Allah har lokacin da zai kama su. To sai Malam ya ce wa idh ikhtalafa an-nas fi sha'ni al-Qur'an, in mutane suka samu saɓani kuma a cikin sha'ani na Al-Qur'ani.